Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah ya isa tsakanina da kai Adamu. A kan bare za ka nemi kashe ‘'yar uwarka? Wallahi in na yi ido biyu da kai hukuma za ta raba mu. Ta furta cikin kuka ganin har zuwa lokacin ba ta dawo ba. Ga shi dare ya yi. Sallah ma cikin rashin hayyaci ta yi shi kuma ta rantse duk wanda ya yi girki a gidan sai ta hukunta shi. Yadda Janna za ta kwana ba ta ci ba haka kowa zai kwana. Wanda babu yadda za su yi sai dai suka sha tea a ɓoye. Ta yi kuka, ta yi bala'i, ta yi masifa tun tana kiran wayarsa har sai da caji ya ƙare ta sanya a caji. Ammi ita kanta ta sha kuka ta ci alwashin matuƙar ta gan shi sai ta hukunta shi saboda ya cutar da ita. Tsananin tashin hankali ya ƙara kama ta ganin 10 har da rabi babu ita kuma an neme shi ba a samu ba. A wannan lokacin ta tasa bala'i suka ƙara komawa gidan shi, amma sun kaɗa sun juya mai gadi ya sanar masa da babu ita a gidan. Bisa gargaɗin mai gidan shi wanda ba zai iya karyawa ba don kar abincinsa ya ƙare. Amma shi kansa ta ba shi tausayi don tun tana kuka har ya daina jin kukanta. Kan dole suka dawo gida suka zauna jugum-jugum. Ganin tashin hankalin da Ummu ta nuna ya sanya Hajiya Baba ta ji tausayinta. Suka zauna a falonta suna jimamin lamarin. Cikin dare bacci ya gagare su, Ummu zazzaɓi ya rufe ta tun tana kukan ta kasa sai dai ajiyar zuciya domin ta san tana cikin mawuyacin hali. Ga shi Abi baya nan. Shi kansa Abi Hajiya Baba bata bar shi ya rintsa ba don ya gode wa Allah da ya sanya ba shi a garin abin ya faru, da bai san halin da zai shiga ba. Dadi ya shiga matuƙar damuwa sosai, musamman da in ya kira wayarta sai ta gama ringing ba za ta ɗauka ba. Wanda ya san dole akwai abin da ya faru da ita. Don ko fushi ta yi da shi duk inda ya kira biyu ba ta ɗauka ba, to a na uku za ta ɗauka tana mita. Amma har kira wanda bai san adadi ba, bai taɓa tunanin ya yi mata masifa ba. Ya kuma rantse in har wani abu ya sami ‘yarsa ba zai ƙyale ba. Shiru ta masa don a yanayin da take ciki ba ta da lokacin da za ta kula shi. Ta san Ajmal ba mahaukaci ba ne da zai cutar da ita. Ko kaɗan ba ta ji zafi sosai ba domin ta tsallake iyaka. Ta shiga har gidan mata ta mare ta kuma ta nemi kashe ta saboda tsaurin ido da rashin kunya irin nata. Washegari dole Abi ya dawo gida, ganin yadda gidan yake ciki hankalin shi ya ƙara tashi sosai. Domin da Hajiya Baba da Ummu sun kwanta ciwo reras. Ko hutawa bai yi ba ya bazama neman Ajmal. Kamar yadda ya rantse sai da ta kwana ta wuni sannan suka dawo gidan. Yana buɗe ɗakin da ya kai ta Mushira ta sa ihu. Inna lillahi, na shiga uku babe. Kar fa ka jawo mini ƙiyayyar dangin miji. Kalli halin da take ciki. Shi kansa ya matuƙar tsorata domin ta ɗauke duk babu numfashi. Kama ta ya sanya a mota sai asibiti. Drip aka ɗaura mata wanda ko minti 2 bai yi da fara shiga ba ta buɗe ido. Wayyo Allah Dad, Mom, na shiga uku. Wallahi ya Ajmal ba shi da imani. Ta ƙarashe maganar tana sakin gigitaccen kuka. Ke maza koma ki kwanta. Daga yau sai ki gane bakin rijiya ba gurin wasan yara ba ne. Don matata ba sa'arki ba ce, mara kunya kawai. Ya daka mata tsawar da sai da ta ji ‘yan hanjinta sun kaɗa, wanda babu musu ta koma ta kwanta sai ruwan hawaye take. Wani irin mugun tsanarsa ya kama ta, ji ta yi tamkar ta saka mishi guba ya ci a abinci ya mutu. Sai da ruwan ya ƙare ya siyo mata abinci ta ci, wanda ya mata dole ta ci. Ganin ramar da ta yi ya sanya ya ƙi mayar da ita gida, domin ya san in har Hajiya ta ganta sai ta yi bandar naman shi. Hello Ajmal, kana ina, wane hali Janna take? Ya jera mishi tambayar. Muna asibiti ana ƙara mata ruwa. Ka san Allah in wani abu ya faru da yarinyar nan sai ranka ya ɓaci? Kuna da manya, me ya saka za ka ɗauki hukunci da kanka? Abi ka yi haƙuri, yarinyar ba ta da tarbiyya. Ba ka ga yadda ta fasa mata kai ba har sai da aka yi ɗinki. Shiru ya yi don ya rasa yadda zai ɓullo ma lamarin, don haka ya kashe wayarsa ya miƙe. Mu je asibiti, tana can ana ƙara mata ruwa. Ya fice da sauri gurin mota yana jin Hajiya na faɗin mugu azzalumi. Idona idon shi sai ya raina kanshi. Ko da suka je asibitin ba su same shi ba sai Dr. Irfan da ya nuna musu ɗakin da take.
Tana ganin su ta sanya kuka. Hajiya Baba, kashe ni ya so ya yi, ba ki ga dukan da ya yi mini ba. Ki bar shi da ni, daga yau babu ni babu shi har abada. Na tsani matarsa, babu ruwana da shi. Dubi yadda kika rame. Dama ke ba mai jiki ba. Ummu ta rungume ta cikin muryar kuka amma sai ta ture ta daga jikinta. Ni ƙyale ni, babu ruwana da ku, ba zan ƙara zama da ku ba. Hostel zan koma. Haba Shalele, don Allah kar ki gudu ki bar ni. Ki tsaya ki ga matakin da zan ɗauka. Turo bakinta ta yi ba ta ce komai ba, amma daga yau ta gama zaman gida. Hello Sham, zan yi squatting a ɗakinki kafin na samu nawa. Cikin murna ta ce, "Are you saying the truth? Za ki dawo hostel? Inda gaske ne sai kin zo. Kuma akwai wata friend ɗina, she is married woman. Mijinta ya hana ta zaman hostel, ya kama mata gida a gari. Don haka zan yi mata magana, duk da na san akwai waɗanda suka yi mata magana. Amma ba za ta hana ni ba. Ok, ba ni da lafiya, ana ƙara min ruwa. Ki je ki tambaye ta sai na tura miki kuɗin. Ta kashe wayar. Sai da ta yi kwana 2 sannan aka ba ta sallama. Duk yadda Hajiya Baba ke rarrashin ta kan ta yi haƙuri, amma ta ƙi, ta tattara kayanta. Yanzu Shalele guduwa za ki yi ki bar ni? Don Allah ki yi haƙuri, ki bari ki ga matakin da zan ɗauka. Ƙyale ni, dama na gaji da zaman gidan. Zuwan Ummu ya sa na fasa, amma yanzu babu wanda ya isa ya hana ni. Hajiya ta fusata ainun ganin tun safe take rarrashinta amma kamar tana tunzura ta. To shi kenan, ki fi ruwa gudu. Allah ya raka taki gona. Ta ce tare da ɓalla mata harara ta wuce ɗakinta. Taɓe bakinta ta yi alamun ko a jikinta. Ganin ta kwashi kaya sai ta fito ta saka kuka. Na shiga uku na banu, Adamu ya raba ni da 'yar Halimatu da nake ganin ta tamkar uwarta. Allah ba zan yafe mishi ba. Ummu ta kama trolley ɗinta, please don Allah kar ki je ko'ina. Ba zan iya zama ba tare da ke ba. Dalla mata harara ta yi tare da janye trolley ɗin sosai Hajiya Baba ta riƙe jakar. Ta rantse babu inda za ta sai dai su tafi tare. Ganin haka Abi ya ja ta suka shiga cikin ɗaki. Ki yi haƙuri ki ƙyale ta. In ta wuce za ta dawo, kuma kin san zamanta a nan ba zai ɗore ba. Gidan Halima an gama komai, kawai dawowarsu ake jira. Kin ga dole gidan iyayenta za ta koma. Babu yanda zan yi ne, amma wannan mara mutuncin ya cuce ni. Kafin ma su fito ta fice, wanda hankalin Ummu ya tashi. Ta saka a ranta ita ma dole ta koma zaman hostel don ba za ta iya rayuwa babu ita ba. Tun da lamarin ya faru ta ƙi ɗaga wayar Mom domin gani take duk ita ta ja mata shiga wannan halin. Ta yi kiran duniya amma ta ƙi ɗauka. Haka ta tura mata saƙo ko kallon lambarta ba ta yi ba. Sai zaman hostel ɗin ya mata daɗi. In suka dawo daga lecture, library take wucewa ta yi karatu, sai yamma take dawowa. Abinci kuwa ba ta girkawa sai dai ta siya. Ko sati ba ta yi ba Ummu ta haɗa kayanta ta biyo ta. Wanda ta yi murnar hakan don ita ma ta san fushin da ta yi da ita na ɗan lokaci ne. Amma ita ma ba za ta iya zama ba tare da ita ba. Karatu suke yi sosai babu kama hannun yaro domin their future accomplishment. Zaman hostel ɗin ya sa suka ɗauki wasu ɗabi'u suka ɗora ma kansu, zuwa fati da kitson attach. Hijabi kuwa sai dai in za su yi sallah, don wani lokacin haka nan za su sha gayu su ɗauki littattafansu su tafi hostel babu mayafi. Don cin karensu suke yi babu babbaka. Shirye-shiryen jarabawa da ya tunkaro su suka mai da hankali, babu dare babu rana. Kullum cikin karatu suna library. Cikin sa'a suka kammala jarabawar. A tunanin Ummu Janna za ta biyo ta su je hutu, amma sai ta ji saɓanin hakan. Ta kafe kan Zee za ta bi hutu zuwa gidansu. Hankalinta ya tashi ƙwarai, don haka ta ɗauki wayarta ta sanar da gida abin da ke faruwa. Abi cikin ɓacin rai ya kira wayarta, wanda tana ɗauka ya fara magana cikin ɓacin rai. Hello Janna, in har ba kya son ranki ya ɓaci, kafin na dawo aiki na gan ku a gida ke da Ummu. Duk ya kashe wayar ya bar ta saƙale da ita. Kallon Ummu tai ta banka mata uwar harara. Munafuka, na san ke kika faɗa mishi. Ta ce mata tana jan trolley ɗinta. Haba sis, ke ma kin san bai kamata a ce ga gidanmu ba, kin tafi wata uwa duniya hutu. Ki yi mini shiru, tunda kin haɗa ni da shi, sai ki tashi mu tafi, burinki ya cika. Dariya ta tare da miƙewa ta ja trolley ɗinta suka fito. Ba ƙaramin farin ciki Hajiya Baba ta ji da ta ganta ba, har da kukan murna ta rungume ta. Ba ki da kirki kwata-kwata, har ciwo ne amma ba ki zo ba. Ɓata fuska ta yi ba ta ce komai ba don har yanzu haushi take ji. Tun tana ɓoyewa har ta gaji ta saki ta kama harkarta. Hutun ba ƙaramin daɗi ya mata ba, musamman yadda take nan nan da ita, kuma tunda ta dawo ba su yi faɗa ba.
Suna zaune ana hira, Hajiya Baba na gefenta da goro a hannunta. Ɓalla ta ta saka a bakinta, sannan ta ɗauki lakasera ta kurɓa ta ije tana kallon Janna da take ɓata fuska tamkar za ta yi amai. Kai Hajiya Baba, wallahi na tsani kwamacalar nan da kike yi. Don Allah ki bari. Ni kam ban taɓa ganin inda aka haɗa goro da lakasera ba. Ummu ta kwashe da dariya tana faɗin, tab, ai sai dai ki gaji ki daina, don dalilin da ya Ajmal ya sa ya daina zama sashinta kenan. Eh, ina jin bakina ne, kuma cikina zan kai ba na wani ba. Na san lokacin tsufarku abin da za ku aikata ma, Allah ya kyauta na ci goro, don ni ban ga amfanin cin shi ba. Gaya mata dai. Cewar Ummu tana kallon Hajiya da take hararta. Kanku ake ji, kwa yi kwa gama, domin wanda ya fi ku ƙyanƙyani haka ya gaji ya bar ni. To ku ya kamata ku fara maganar fara zance, ko da ke Janna kin fara. Kun dai san ba za mu tara ku ɗigi-ɗigi muna kallo ba. Haba Hajiya, wane irin magana kike yi? Daga yaushe muka fara karatun da za ki fara maganar aure? By the way, ni ba yanzun zan yi aure ba, sai na gama karatuna baki ɗaya na samu aiki. Ashe lallai ba ki da hankali kuwa. Kai ni fa wannan bokon da kuke yi ba son shi nake ba, domin da za a bi ta tawa duk aure zan muku. Hararta suka fara, ai ko da kin cuce mu Hajiya. Allah ya kyauta, don ke an cuce ki an miki aure da wuri sai ki rama a kanmu. Ta Allah ba taki ba. Dalla rufe mini baki. Auren nawa ai shi ya muku gata a duniya, don ya yi mini rana. Ban yi karatu na haifi da ban yi karatu ba na haifi minista. Dariya Ummu ta ganin yadda take doro da ji da kai, tab, an ce miki zama ministan wasan yara ne? Ki tsaya ki gani, tun kafin zaɓe za ta sha ƙasa. Aure ne dai sai na yi digiri da master har da PhD. If possible na fara aiki. Bakinki ya sari ɗanyen kashi, ta Allah ba taki ba. Ta ba ta amsa tana kai mata dundu. Wayyo Allah na, hannunki kamar ice, don Allah ki daina. Ta ce tare da gantsarewa. Ba dole ya zama ice ba, ya ga jiya ya ga yau. Ummu ce ta ƙarfe zancen da cewa, wai da gaske kike har sai kin taka wannan matsayin sannan za ki aure? Ni dai if possible I wanna marry before finish degree, don ba ni da wannan ra'ayin. Ina samun wanda nake so zan yi aure, ba zan yarda na tsufa a gida ba. Don kina tunanin Huzaifa kuma kina tunanin Huzaifa zai yarda? Me zai hana shi ba yanzu zai yi aure ba? Don yanzun haka Malaysia zai je ƙaro karatu. Ashe ko wani zai yi wuf da ke, don wallahi ana bikin Hafsatu zan tasa ku a gaba. Ko mahaifiyarki da ta samu ɗaukaka duk tana gidan aurenta ta samu. Cewar Hajiya, God forbid, over my dead body a yi mini auren wuri. Don babu wanda ya isa ya yi mini aure da wuri saboda komai na rayuwata a tsare yake. Ba zan iya haɗa aure da karatu ba. Shi kenan. Lokaci zai nuna ai, domin aure lokaci ne. Ni bari na yi walaha, na gaji da surutun banza. Ta miƙe tare da shigewa ɗakinta. Ranar Juma'a suka shirya da Huzaifa zai zo, tun ranar Alhamis suka je aka yi musu kitson attach, sannan suka yi lalle mai kyau. Washegari ranar Juma'ar bayan sun sauko daga masallaci, Janna na gaban mirror da soson hoda a hannunta. Tana gyara hodar da ta shafa, Ummu na zaune kan gado tana kallon TikTok. Tana kallon TikTok. Sis, Huzaifa zai zo amma ba mu yi mishi komai ba. Don ni kam sai yanzu na tuna duk ni na ma shiririce. Ko iya drinks da snacks za mu ba shi. Don't worry about that. Na yi order food saboda shi. Ok, ta ce tare da ci gaba da kallonta, sai kuma ta jiyo tana kallonta ta ce, na so na ce miki mu yi wa matar Ustazu magana ta yi mana girki mai rai da lafiya, amma sai na tuna muna zuwa za ta fara mana wa'azin mu koyi girki. Dariya ta yi jin abin da ta ce, I was thinking the same, but na so na yi mata maganar amma na san ɓata mini mood ɗina za ta yi, so it should be better na yi order. Eh, hakan ya fi ai. Rashin kuɗi su ke janyo maka wulaƙanci. Akwai maƙociyarmu da take snacks, bari na sanya ta turo mana da samosa. Thanks, ta ce ta zauna a gefenta tana murmushi. Bayan an kawo abinci da samosa suka jera a dining ɗin Hajiya Baba, sannan suka sha gayu tare da turare. Tare kuma da turare gidan da turare.
Ta fito za ta shiga kicin, ganin su a falo tamkar waɗanda za su fita. Ta kalli dining inda da ya sha kayan daɗi, sai ta juyo ta kalle su da suka ɗaure fuska. Babu alamun son amsa tambayar da suka san dole sai ta yi. Ga mamakinsu sai suka ga ta basar tare da taɓe baki. Ta shige kicin wanda 'yan mintuna kaɗan ta fito za ta shige ɗakinta. Sai kuma ta dawo ta zauna tana faɗin, ban gane ba, an yi yamma da kare. Munafunci da ƙusƙus da na ji kuna yi, na san da walakin goro a miya. Uban me kuke shiryawa? Ni da gidana mallakina ba za ku gaya mini ko baƙi mata za ku yi? Don na lura yanzu kun iya kwashe-kwashe. Kallon junansu suka yi tare da kwashewa da dariya. Gidan Abi dai, cewar Janna. Ai kai da kaya duk mallakar wuya ne, ta ba ta amsa. Daɗina da ke akwai son jin ƙwaƙwaf. Wato tun ɗazun kin yi kamar ba ki san me muke faɗi ba. Ashe kin baza kunne kina jin mu. A to za a hana ni ne ni da kunne na? Ta katse Janna da faɗin haka. Abokin Janna ne zai zo yau. Ummu ta ba ta amsa tana kallon Janna da ta tsinci kanta da jin kunya ta rufe ido. Aboki ko? Munafukan banza. Kwa fito fili ku gayi gaskiya. Dariya ta yi ta sunne kai. Dariya sunne kai da Janna take yi ya ba ta mamaki. Eh, abokinta ne mana, Huzaifa ne. Kuma ai kin san shi, saurayin da ya riƙe ki a filin jirgi da za ki faɗi. Wanda ya Ajmal ya ce ya zo bikin shi. Sai ta faɗaɗa fara'arta tana kallon abincin da suka shirya a dining. Allah sarki. Ce mini za ki yaron kirki, na gane shi. Kuma shi ne da son jiki da sangarta kuka kasa yi masa girki sai dai ku siyo masa. Ai da kun gaya mini da na yi mishi girki na mai matuƙar daɗi na tsofaffin da suka ga jiya suka ga yau. A kan girki, dambu, fate, tuwo, shashshaka ko caccaka ne sunan abincin ko me oho. Shi ne abincin da kika iya masu daɗi? Allah ya kyauta ya ci. Huzaifa namiji ne wayayye ba irin ya Ajmal ba. Sam baya cin abincin gargajiya. To masu sauraro, a ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.